وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 18 ga watan Al-Muharram a shekara ta 1448 hijira. A wannan tafsiri namu mai albarka na mako-mako daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 220.
إنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Ci gaba da ba da amsoshin tambayoyi da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a jere guda uku wanda suka fara da wawun wawu. Da Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, kuma suna tambayar ka game da mara mai haila. To da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ayoyi sun sauka ya ba da wani sashi na amsar ita wannan tambaya cewa mace mai haila ga hukuncinta, ga za yadda za a mu'amalance ta a lokacin da take haila. To cikon bayanin sai Allah ya ce nisa'ukum, lallai matayanku, harful lakum, wajajen nomanku ne. Ma'ana an kamanta mace da gona, kalma harf ana nufin gona. Menene wajhu shabahi, fuskar kamanceceniya tsakanin mace da gona? Gona ana yin shuka dan a samu mai yabanya. Mace ana saduwa da ita a zuba mata mani, wanda wannan mani shi ya kama da irin da manomi ke zubawa a cikin ƙasa. Ita ma dan a samu yabanya. Mecece yabanyar da ake samu tattare da mace bayan an sadu da ita? Shine ɗa. Wannan shine kamanceceniyar. Ba ana nufin mace gona bace ba, darajar mace ta fita gona, amma sai dai mace tana yin wani aiki makamancin wanda mai gona take yi, shine ba da yabanya. An gane ko? To so da dama Allah yakan kwatanta haihuwa da fitowar shuka, kuma yakan kwatanta yin shukar da saduwa da mace, kuma yakan kwatanta ita kanta macen da kuma mai gona. Shine Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Gona ta ƙwarai ita take ba da kyakkyawar yabanya, ma'ana mace ta ƙwarai ita take ba da zuri'a ta gari. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce nisa'ukum, lalle matayanku, harful lakum, lalle wajajen shuka ku ne. Mala ya ce mahallu zar'ikum alwalada, wajajen da kuke shuka ƴaƴa, ma'ana kuke saduwa da su dan ku haifi ƴaƴa na gari. Fa'atu harsakum, ku zaike wa gonakinku, ay mahallahu, inda kuke yin shuka a ciki ta hanyar saduwa, wa huwa alqublu, shine gaba, annashi'tum, ta yadda kuke so, ta yadda kuka ga dama, min qiyamin, ko a tsaye, wa qu'udin, ko a zaune, wa ittija'in, ko a kwance, wa iqbalin, ko ta gaba da gaba, wa idbarin, ko ta baya. Mala ya ce wa huwa raddun, wannan ayar bayan ƙarin bayani ne na abin da ya gabata, to sannan kuma lokaci guda mai da martani ne lima yuqalu, dangane da wani jita-jita da camfi da ake faɗa fil jahiliyyati, a lokacin jahiliya, aw li qawlil Yahudi, ko kuma mai da martani ne ga wani barababan zance na Yahudawa da suke cewa man atamra'atahu fi qubuliha, duk wanda ya sadu da matarsa ta gabanta inda ake saduwa kenan, amma min jihati duburiha, shi kuma ya zo mata ta baya, ba gaba da gaba suka yi ba, amma dai ya sadu da ita a inda ake saduwar, wai ja alwaladu ahwala, dan yana zamowa mai harara garke. Harara garke shine mai wurƙilili, ido ya kalli can a madadin nan kake kallo. An gane ko? Akan ce da shi harara garke, akan ce wurƙilili a Hausa. Kaga mutum kamar yana kallon nan, amma kuma nan yake kallo, ƙwayar idansa tana kaucewa saitin inda yake dosa. To Yahudawa suna da wannan camfin, mutanen Makka ma suna da wannan camfin da suka gada iyaye da kakanni, ko mutanen Madina, cewa abin da ke kawo ɗa ya zama haka wai shine ya zama an sadu da mahaifiyarsa ba ta gaba da gaba ba, shi mahaifin ya zo mata ta baya, ko da ku ya sadu da ita ne a inda ake saduwa da mace. To sai Allah yake so ya ƙaryata wannan, wannan ƙarya ne, ba haka ba ne ba.
Allah yana yin halittarsa ne yadda ya ga dama, yayi wa wani ido biyu ko mafi yawan halitta yayi musu idan duna guda biyu lafiyayyu, wani sai kaga an yi shi da ɗaya ba ɗaya, wani kuma a yi da biyun amma ƙwayoyin idan ba su zama daidai da irin na sauran mutane ba. Wannan ganin damar Allah ne, ba wannan ke haifar da wannan ba. Irin yadda ake camfi cewa wai me wanda kaga zabiya, kamar yadda muka faɗa, wai an sadu da mahaifiyarsa tana al'ada, wannan shi ma ba gaskiya ba ne ba. Ita halitta ganin daman Allah ne da tsarinsa yadda ya ga dama. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Allah yana halittar abin da ya ga dama, ba wani sababi da ke sa halitta ta kasance kaza sama da mashi'ar Allah subhanahu wataala. To da haka wannan ayar lokaci guda bayan tana ƙara bayar da bayani akan yadda za a mu'amalanci mata in suna al'ada ka a sadu da su, in kuma sun gama al'ada sun yi wanka a sadu da su, amma ta inda ya halatta a yi saduwar kuma ta duk yadda aka so a yi saduwar. To tare da haka kuma tana mai da martani ga wancan mummunan jita-jita ko maganar da babu hujja babu tushe. Ubangiji madaukakin sarki ce wa qaddimu li anfusikum, kuma ku gabatar wa da kanku da kanku, ay al'amal saliha, aiki na ƙwarai. An gane ko? Ka tasmiyati inda aljima', mala ya ce kamar yin bismillah a yayin saduwa da iyali. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, fi amrihi wa nahyi, cikin umarninsa da hane-hanensa. Wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, cewa ku fa za ku gamu da Allah ko ba daɗe ko ba jima. Bil ba'thi, ta hanyar tashin alkiyama, fayujazikum, zai muku sakamako, bi a'malikum, da ayyukanku. Wa bashiril mu'minin, kuma Allah yake kai wa masu imani albishir, ay alladhina taqawhu, waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, bil jannati, kace aljanna tana nan tana jiran su. Wa bashiril ladina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mala ya ce wa idza kana Allah ya'muru bi taqwahu, idan Allah yana umarni da a kiyaye dokokinsa, fi itiyani shahawatil mu'mini, har a wajen biyan buƙata ta sha'awar mai imani, wa fil kayfiyati allati amarahu biha, ya gudanar ta yadda Allah ya umarce shi, wa wa'ada bil jannati liman ittaqahu fihi wa amana bihi, kuma ya alƙawarin zai ba da aljanna ga duk wanda ya kiyaye dokokinsa kuma ya imani da shi har a hakan. To fa kaifa liman ya'ti ghaira zalika, yaya tsammanin ka ga wanda yake aikata wani haka min umuril ibadati, na ayyukan ibada, ya zama yana yin su da ka al khalisa laha, waɗanda keɓantattu ne su ana yin su ga Allah, amma kuma ya zama yana yin su gaban kansa ko yana yin su ga wani Allah. An gane ko? Ma'ana dai shi Allah subhanahu wataala cikin komai yana da ka'idoji da dokoki, ka kiyaye masa su, har abin da ya shafi naka ne, domin biyan buƙatar sha'awa kai ta shafa, amma har a buƙatar ka ta sha'awa akwai dokokin da Allah ya sa maka, kuma in ka kiyaye su zai baka aljanna. To ina kuma ga tsantsagwaran ibada wanda wannan haƙƙinsa ne, nasa ne, nan ne yafi kamata ka kiyaye masa dokoki irin yadda zaka kiyaye a ko'ina da ko'ina. To wannan dangane da ita wannan aya kenan, kamar yadda malam Allah ya ji kansa da rahama yayi bayani. Imam al-Qurtubi ya ce fihi sittu masail. Karkashin wannan ayar akwai mas'aloli na ilimi guda shida wanda za mu fito da su. Sai ya ce na farko da Allah ya ce nisa'ukum harthul lakum, matayanku wajen noman ku ne ko wajen shuka ku ne ko gonakin ku ne. Sai ya ce rawal a'immatu wal lafzu li Muslim. Duk malaman hadisi sun rawaito, amma lafazin da za mu kawo Imamu Muslim ne ya fitar da shi. An Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullah al-Ansari kala ya ce kanatil yahudu taqulu, Yahudawa sun kasance suna cewa idza atar rajulu imra'atahu min duburiha fi qubliha, idan mutum ya sadu da matarsa yana ta bayanta amma a gabanta ta inda ake saduwa, kana alwaladu ahwala, wannan ke sa ɗa ya zamo mai harara garke. Wannan shine sanadin da ayat ta sauka dan shi, fa nazalat nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum annashitum. Da haka wannan aya sai ta sauka dan ta mai da martani cewa ba haka ba ne ba. Wa rawa Tirmizi, Imamu Abu Isa Tirmizi ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce jaa Umaru ila Rasulillah, wata rana Sayyidina Umar dan Khattab ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kala ya ce ya Rasulullahi halaktu, ya ma'aikin Allah na halaka. Kala sai manzo Allah ya ce da Sayyidina Umar wa ma halakaka, menene ya halakar da kai, ma'ana me ka aikata din har ya ja kake jingina kanka zuwa ga halaka? Kala sai ya ce hawwaltu rahali al-lailata, jiya na juya ƙofar gidana, abin nufi na sadu da matata, ni na zo mata ta baya, Kuma amma dai ta gaba inda ake saduwar. A madadin su mutanen Madina sun saba in za su sadu da matansu yanayi ɗaya ke gare su, shine kwanciyar magirbi gaba da gaba. Kala, to lokacin da mutanen Makka suka zo sai suka tarar mutanen Madina su kuma sun gaji wata jita-jita daga wajen Yahudawa na cewa yin hakan ba daidai ba ne. To da haka su ma sai suka gina akan haka. To shine Umar wata rana sai ya saba wa haka. Kala, sai manzo Allah ya ce da shi bayan ya faɗa masa, ko kala mai ruwaya Jabir ya ce, falam yarudda alaihi Rasulullah. Da Umar ya faɗi wannan magana, Annabi bai mayar masa da martani ba, bai amsa masa ba, bai ce masa uffan ba, shay'an da wani abu. Kala Jabir ya ce, fa auha ko fa uhiya ila Rasulillah, sai ga wahayi ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadhihi al-aya, na wannan aya. Allah yana cewa yin hakan ba laifi ba ne ba. Da haka kaga wannan ya nuna sababin saukar ayar ta'addada. Waccan maganar akwai ta, wannan ma kuma akwai ta. Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Jabir ya ce shine sai manzo Allah ya ce da Umar, aqbil, in kaga dama ka sadu da matarka gaba da gaba, wa adbir, in kaga dama ka zo mata ta baya, wattaqi dubura, amma kar ka sadu da ita ta mafitar ba haya, wal haidata, kuma kar ka sadu da ita ta gabanta a lokacin da take haila. Qala hadha hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Wa rawan Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya rawaito an Abin Nadari, daga Abun Nadar, Allah ya kara masa yadda, annahu qala, ya ce li Nafi'in maula Ibn Umar, ya ce da Nafi'u bararran bawa na Abdullahi dan Umar, ya ce qad akthara alayka alqawlu, haqiqa qad akthara alayka alqawlu, ce ku ce yayi yawa game da kai, cewa innaka taqulu an Ibn Umar annahu afta bi ayi utan nisa'u fi adbarihinna, wai ana cewa kai ka ce wai Abdullahi dan Umar ya ce wai ba laifi ba ne a sadu da mace ta duburarta, ma'ana mafitar ba haya. Qala Nafi'u, sai Nafi'u ya ce laqad kadhabu alayya, wallahi duk wanda ya ce maka na faɗi wannan yayi mun ƙarya. Kamar yadda na gaya mana a darasin da ya shuɗe, akwai waɗanda suke fassara anna da mummunan ma'ana, sai su ce ma'anarta shine aina, a madadin anna da ma'anar kaifa, domin lafazin anna kamar yadda za mu ji yana da ma'anoni da yawa. To amma ma'anar da ake nufi da shi a nan shine kaifa, ba aina ba. Ma'ana ba duk inda kuka so ba, a'a ta yadda kuka so, amma a inda aka ce. Ma'ana wannan ayar tana magana ne akan caccanja salo da yanayi na kwanciya da mace, amma tare da kiyaye ka'idar saduwa da ita ta inda aka halatta saduwar. To shine wasu suke yada cewa wai ai Abdullahi dan Umar yayi fatawa da cewa saduwa da mace ta dubura, mafitar ba haya, ba laifi ba ne. Kenan shi ma ya fassara anna da kaifa da me da aina. Ko kuma aka ce almajiransa Nafi'u shi yake faɗar haka cewa Abdullahi dan Umar ya gaya masa. Maganin ƙarya hallara, shi wanda ya ji labarin sai ya taso takanas ya zo ya samu Nafi'u, ya ce maganganu fa sun yawa ana yaɗawa a gari cewa wai an ce ka ce Abdullahi dan Umar ya ce za a iya saduwa da mace ta mafitar ba hayarta. Sai ce laqad kadhabu alayya, wallahi sun mun ƙarya, walakin sa ukhbiruka kaifa kana al-amr, sai dai bari in gaya maka yadda lamarin yake. Inna Ibn Umar, haqiqa Abdullahi dan Umar arada alayya al-mushafa, yayi karantar da ni Qur'ani har sai da muka yi sauka tun daga Fatiha zuwa Nasi, yauman wata rana, wa ana indahu, ina gabansa, hatta balaga nisa'ukum harsul lakum, sai da ya zo kan wannan aya. Kala Nafi'u, sai Nafi'u ya ce hal tadri ma amaraha ma amru hadhihi al-aya, shin ko ka san wannan ayar me take umarni da ayi? Abdullahi dan Umar yake gaya masa, inna kunna ma'ashara Quraish, ya ce mu asali mu Quraishawa, yana nufin shi Abdullahi dan Umar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai waɗanda suka hijira daga Makka suka koma Madina. Yace to mu asali Quraishawa, Larabawan Makka, nujabin nisaa, muna sarrafa mata wajen kwanciya, mu yi salo iri daban-daban wanda muke so. Amma falamma dakhalnal madinata, da muka dawo Madina, wa nakahna nisa al-ansari, muka auri matan Madina, aradna minhunna ma kunna nuridu min nisa'ina, sai muka so mu yi kwanciyar aure da su irin yadda muke da matanmu na Makka, mu nau'anta salon yanayi.
Fa idza hunna qad karihna zalika, su matan Madina sai suka kiyarda, da yawan mata suka rinka kawo mazan ƙaran mazajen su wajen Annabi. Saboda me? Saboda su a camfin da suka gada iyaye da kakanni baya yiwa a sadu da mace dole sai gaba da gaba, yanayi irin na kwanciyar magirbi. Wa a'azamnahu, suna ganin ma in ba haka ba to an yi babban laifi. Wa kana nisa'ul ansar, kuma haƙiƙa su matan Madina sun kasance a da innama yu'taina ala junubihinna, kawai ana kwanciya da su ne kwanciyar magirbi. Fa anzalallahu subhanahu nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashitum. Da haka sai Allah ya saukar da wannan aya dan ya ƙaryata wancan jita-jita da kuma wancan camfi na Yahudawa. Imam al-Qurtubi ya sake cewa hadhihi al-ahadith, waɗannan hadisai duk da muka karanta da ma wasunsu wanda suke ire-iren su, nassun fi ibahatil hal, nassi ne da ke nuna halaccin dukkan wani yanayi da miji ya ga damar ya sadu da matarsa a cikin sa, wal hay'at da kamanni kulliha dukkaninsu. Idza kana alwada'u fi mawdi'il harfi, in dai saduwar za a yi ta ne ta inda ake shuka ɗa, ma'ana ta inda ake saduwa da mace a zuba mani kuma ta ɗauki ciki ta haihu. Ai kaifa shi'tum, da ka ma'anar ayar annashitum ma'anarta kaifa shi'tum, ba aina shi'tum ba. Min khalfin ya ce ko ta baya, wa min quddamin ko ta gaba, wa barikatin ko a durƙushe, wa mustalqiyatin ko a rigingine, wa muttaji'atin ko a kwance. Sai ce fa ammal ityanu fi ghairil ma'ta, amma saduwa da mace ta inda ba ta nan ake saduwa ba, fa ma kana mubahan, da dai ba halal ba ne ba. An gane ko? Wala yubahu, kuma ba halatta shi ba. Wa dhikrul harsi, kai ambatan ma cewa mata gonaki ne, ya dullu ala anna al ityana fi ghairil ma'ta Muharram, ya nuna cewa saduwar ba ta inda ake haihuwa ba haramun ne, domin an ce wajen shukar ka ne, to a ina ake shukar? Ma'ana a inda take haihuwa, inda ɗa yake fita. Ina fata an gane, ɗa yana fita ta dubura ne? Yana fita ta dubura, da haka ba nan ake nufi ba. Shi yasa wannan ayar, kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya ce nisa'ukum harsul lakum, sharhi ne na faɗin Allah madaukakin sarki fa'atuhunna min haythu amarakum Allah, ko kuma tana buƙatar sharhi kai da wasu ayoyi guda biyu, kamar faɗin Allah fa'atuhunna min haythu amarakum Allah, ku zai kiwa mata ta inda Allah ya umarce ku. To ta ina ne Allah ya umarce ku? Shine ta inda ɗa yake fita, ta inda ake yin shukar mani, shine da Allah ya kira wajen da suna harf, fa'atu harsakum annashitum. To sannan faɗin Allah alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum afaakum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Cewa wabtagu ma kataballahu lakum, ku nema abin da Allah ya kaddara muku samu na 'ya'ya. To kaga wannan ya nuna ta wajen haihuwa ake saduwa kenan. Shi yasa ma ɗaya daga cikin mawaƙan Larabawa Sa'alab yake cewa innamal arhamu arduna lana muhtarasat fa alaina az-zar'u fiha wa 'alayha wa 'ala Allahi an-nabat. Yace innamal arhamu arduna lana, lalle mahaifan mata mu kamar gona ce a gare mu mu maza, muhtarasatun wajen shuka, fa alaina az-zar'u fiha, mu namu shine mai shuka a ciki, wa 'ala Allahi an-nabat, Allah kuma shine mai tsirar da tsirran ko kuma mai fitar da irin idan mun shuka shi. Da haka shine a matsala ta uku Imam al-Qurtubi ya ce lafazin annashitum ma'anahu inda al-jumhur min as-sahabati wat-tabi'ina wa a'immatil fatwa, ma'anar annashitum a wajen jumhurin malamai tun daga kan sahabbai da tabi'ai da masu fatawa, a'immatul mazahibi kenan, ay min ayyi wajhin shi'tum, ta kowace fuskar kuka so ku yi saduwar ku yi, muqbilatan ko dai gaba da gaba, wa mudbiratan ko ta baya, kama zakarna anifan, kamar yadda muka faɗa a baya. Sai ce wa anna, domin ita kalmar anna din a larabci taji'u takan zo su'alan wa ikhbaran, ko dai a matsayin tambaya ko a matsayin ba da labari. Qalu anna yakunu lana, anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Kaga anna yakunu lahu waladun tambaya ce, istifhami ne ana. Anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar, kaga anna istifhamiya ce ana. Amma anna shi'tum a nan khabariya ce, ma'ana labari take bayarwa, ba wai tana nufin tambaya ba kamar yadda waɗancan suke. To sannan sai Imam al-Qurtubi ya ce wa zahaba firqatum mimman fassaraha bi aina, Wasu daga cikin mutane, daga cikin malamai, sun samu tuntuɓe na ilimi inda suka fassara anna da ma'anar aina, ila anna alwata'a fi duburi mubahun. Bisa ga wannan fassarar tasu, to kenan saduwa da mace ta dubura halal ne. Sai ce wa mimman nusiba ilaihi hadha alqawl, daga cikin malaman da aka jingina wannan magana akwai Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id dan Musayyib, wa Nafi'u da Nafi'u, wa Ibn Umar da Ibn Umar. To amma mun ji maganar Nafi'u da Ibn Umar ƙarya ce, domin sun ƙaryata ta. Da yawa ma daga cikin su wasu malaman ƙarya aka yi musu. To shi yasa Imam al-Qurtubi yake cewa qultu hadha huwa al-haqq fil mas'ala, wannan magana da na gaya muku cewa kuskure ne, to lalle ko shakka babu shine ingantaccen zance a cikin wannan mas'ala. Sai ya ce wasayu fi hadhihi al-mas'ala ma bayyana hudaka, ingantaccen zance shine abin da muka yi bayani tun a farko. Wa ma nusiba ila Malikin wa ashabihi, da abin da aka jingina wa Imam Malik, wanda shi ma an jingina masa irin waccan magana da shi da almajiransa, min hadha, na daga irin wannan magana, batilun, ƙarya ne. Wa hum mubarra'una min zalika, kuma sun kuɓuta daga haka. An gane ko? Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashitum. Kalmar wa qaddimu li anfusikum, malamai sun yi mata fassara guda uku. Anan malam ya ɗauki ɗaya daga cikin fassarorin ne ya kawo, bai kawo bi ba. Wa qaddimu li anfusikum, ku yi wa kanku da kanku tanadin ayyukan alkhairin da za ku je ku tarar a gobe kiyama. Kamar yadda Allah madaukakin sarki a wata ayar ya ce wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa qaddimu wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da za ku gabatarwa da kanku na alheri, za ku je ku tarar da shi a wajen Allah. Da haka wasu malaman suka ce da Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum a nan, yana nufin ku gabatarwa da kanku ayyukan alherin da za ku je ku tarar. Sadaka ce, sallah ce, azumi ne, zakka ne, tausayi ne, kyautayi ne, bin iyaye ne, ko ma menene na aikin alheri ka ajiye a nan duniya, za ka je ka tarar a gobe kiyama. Amma waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi wa qaddimu li anfusikum, abin nufi idan mutum zai sadu da matarsa kada ya afka mata kawai, yayi wasa da ita kafin ya kai ga saduwa da ita. An gane ko? Ma'ana wannan wasan to ba shi shari'a ta zo ta ce da kaza za ka fara ba, kaza za ka fara, a'a, soja malamin kansa. An gane ko? A Ƙur'ani akwai kawaici, Ubangiji ba wanda ya kai shi kara da kawaici da saka ya zance, musamman irin zancen da ba a fiye so a faɗe shi ba. Yana da nauyi ƙwarai da gaske tsakaninka da wanda kake da nauyi ka kana yin irin waɗannan maganganu. Ba Allah subhanahu wataala cikin karamcinsa yana jin nauyin fitowa ya bayansa irin wannan maganganu tsirara su, sai dai illa rura ce ta sa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an gane ko? Hadisai da yawa sun nuna haka. An zo an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi masu nauyi, sai ya sakaya, sai ya sakaya. Su kansu sahabbai in za su yi wa annabi irin wannan tambayar mai nauyi sai sun yi shimfiɗa. Wata rana Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ta zo ta tarar da annabi tsakiyar matansa, ga Aisha ga Ummu Salama, kuma tana so ta yi tambaya, kuma tambayar tana da nauyi. Ta ce ya Rasulallah, inna Allah la yastahayi min alhaqi. Ya ma'aikin Allah, Allah fa baya jin nauyin gaskiya. Ma'ana akwai magana mai nauyi, amma in gaskiya ce ba a da yadda aka iya faɗa, aka iya sai an faɗa. Sai ta ce wa hal alal mar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat? Shin mace idan ta yi mafarkin ana saduwa da ita sai ta tashi, wanka ya wajaba a kanta? Wannan magana ai akwai nauyi ko? Matan annabi da suke kewaye da shi, Aisha sai da ta zungure ta tace fadhatin nisa, kin kunyata mata, dan me zaki zo ki wannan magana? Sai manzo Allah ya ce da Aisha sakilat ki ummuki, kar ki sake irin haka, ki batta, in ba da irin hakan ba ya za a yi ilimi. To shi yasa Aisha da kanta sai da ta dawo tana bayani, tana yaba wa matan Madina, tace rahimallahu nisa al-ansari lam yamna'ahunna haya'un an yatafaqqahna fid din. Allah ya ji kan matan Madina, kunya bata hana su neman ilimin addinin su ba. Duk nauyin magana in dai ilimi ne ya biyo ta kai, in dai za a san wani hukuncin Allah da za a gyara addini da ita, to suna iya zuwa su tambayi annabi kawai. Wata ma za ta zo tana tambayar manzo Allah bayan jinin al'adarta ya ɗauke, ya za ta yi? Manzo Allah bayan ya gaya mata kaza kaza kaza, sai ce ki samu auduga kuma ki jika ta da turaren almuski ki ɗauke.
Ta rinka maimaita, to me ya ɗauke, ya zan yi, me ya ɗauke, ya zan yi? Annabi yana ta kaucewa. Me ya ɗauke, ya zan yi? Ta so take a gaya mata komai ƙarara. To idan a babin larura ne, babin ilimi, ba a jin nauyi a yi tambaya. Daidai yake da babin neman lafiya. Duk girmanka, duk darajarka, ko kai ne sarkin Kano, idan cuta ta kama ka a marai a al'aurarka, dole sai ka je ka buɗe likita al'aurarka. Kuma ko da likitan nan bawanka ne, in kwa kace ba za ka yi ba, to ya za a yi kenan? Sai dai ka mutu. Innal mu'allima wat tabiba kilahuma ko kilaihima la yansahani idahuma lam yukrama. Faqana bida'ika in jafauta dabibahu wa qana bi jahlika in jafauta mu'allima. Da malami da likita ba a yi musu jafa'i, dole a bi su a sannu, domin ba za ka samu abin da suke tattare da shi ba in kai musu jafa'i. Ka je wa likita kana tinkawo kai sarki ne da alkyabba, ba za ka tuɓe ba. A kai janar ne na soja, ba za ka tuɓe wando ba ka je gaban likita. To shi da sai tashi ya baka da cutarka. To haka malami, in ka je baka kwantar da kai ba, da isa kake jin zaka nemi ilimi a wajensa, sai ya ƙyale ka da jahilcinka. Da haka ya ce faqana bida'ika, je ka zauna da cutarka, in jafauta dabibahu, in ka ce zaka yi wa likita girman kai, wa qana bi jahlika, je ka zauna da jahilcinka, in jafauta muallima, in ka ce zaka yi wa malami jafa'i. Da haka dole da malami da likita ba a ɓoye musu komai, dole sai an gaya musu komai, kuma dole sai an bi su a sannu. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ji nauyin irin amsa wannan tambayoyi, amma in ya zamo a babin larura ba a da yadda aka iya. Idza lam takun illa al-asinnatu markaban fama hilatul muttarri illa rukubaha. Da haka Allah subhanahu wata'ala a nan da zai ce mana mi muqaddimatul jima', sharar fage kafin mu sadu da iyalanmu, domin wannan ya fi dacewa da hankali da ɗabi'a ta ɗan adam da lafiya da gamsuwa. Ubangiji bai mana dogon zance ba, a'a, ta kaza za a fara, da kaza za a fara. Saboda me? Saboda malamai suka ce duk a halittar mu Allah ya sa mana wannan. Ba wani ango da aka taɓa aurar da shi aka kai shi ɗaki shi da matar bai san me zai mata ba. Ko akwai? Duk wata magana da zaka gaya masa, ko dai ta zama shawara ko ɓata lokaci ko batsa, in bai da amfanin ta batsa ce. Masana halayyar ɗan adam suka ce da yau za a haifi ɗa namiji, a ɗauke shi a je a kulle shi a ɗaki, bai taɓa ganin ƴa mace ba, tun yana jariri a raine shi, a yi masa komai, duk masu mu'amala da shi maza ne, bai taɓa ganin mace ba. Amma ya balaga, a samu ita ma wata mace tun da aka haife ta bata taɓa ganin namiji ba, duk mata ne suke kula da ita har ta girma ta balaga. Rana ɗaya in ka zo ka haɗa su, idan ya ganta ya san wace ce, ita ma in ta gan shi ta san waye, kuma ya san amfaninta, ta san amfaninsa. Baka da buƙatar sai kai musu bayani, saboda me? A ɗabi'ar da Allah ya halicci duk namiji, ya kimsa masa sanin mace da kuma mecece ita a wajensa. A ɗabi'ar da Allah ya halicci mace, ya kimsa mata sanin nan namiji, ta san kuma menene shi a wajenta. In ba haka ba, koma tarihi, lokacin da aka halicci Annabi Adamu, ba a halicci Hawwa'u ba. Daga baya aka zo aka halittan masa ita daga jikinsa. Da ya ganta, waye koya musu yadda za su sadu? Waye ba su labari? To da wannan ne zaka gane abin da Turawa suke shigo mana da shi na ilmul jima', sex education, suke so a kai makarantun ƴan matanmu da samarinmu, fitsara ce da iskanci. Abin tambaya, iyayenmu kafin zuwan Bature ba su san yadda ake jima'i ba? Shi yanzu wanda ya ɗauko kwangilar zai zo ya cusa mana sex education a cikin makarantunmu, tambaye shi wa ya karantar da uwarsa da ubansa jima'in da suka haife shi? Kai, ba wai sai namijin ɗan adam ba ko macen ɗan adam, namijin jaki ya san mecece macen jaka a wajensa, namijin kare ya san mecece karya a wajensa, namijin ɗan akuya ya san mecece akuya a wajensa. Idan ka koya wa mutane, ɗan akuya wa ya koya mar? Shi ma za ka koya masa? To wannan shi yake sa malamai suke tada jijiyar wuya dan ganin wannan, musamman saboda an san makircin waɗannan mutane da kuma lalacewar zamani. A yau Ya kura ta menene maganin kura ma bare, ya lafiyar kura bare ta hauka. Ba ma waɗannan abubuwan, zamani ya taɓarɓare, yara sun lalace, kowa ya zama abin da ya zama. To ina kuma ga ka kawo wannan kai masa rijista. Yaran nan ba ku koya musu iskanci ba ma a makaranta sun fanɗare, to ina kuma ga an yi wani subject na koyar da iskanci. Dole mu kira shi da suna iskanci saboda ba ilimin Allah ba ne, ba ilimin shegantaka ce kawai. Kawai abin da ake so a fake da wannan, a koya wa yara yadda za su tsare kansu daga ɗaukar ciki don a ba su lasisin su je su yi ta zina, yadda za su rinka sanya wa kansu abin da zai rinka kare su daga ɗaukar ciki, a koya musu dabaru na fasikanci da shikiyanci a rayuwa. To wannan shine. Da haka wasu malamai suka ce wa qaddimu li anfusikum a nan, idan ka kalli siyakin ayar magana ake ta jima'i. Nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annashitum. In ka ce wa qaddimu li anfusikum a nan ana nufin ku yawaita sallah, to kamar kayi gwari, ana maganar saduwa aure kuma ka dawo da mutane masallaci, ana maganar ɗakin ango da amarya ka dawo da mutane masallaci, aka kamar kayi gwari ko? Da haka shi yasa wasu malamai suka ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, wannan daban take, amma wa qaddimu li anfusikum a nan bi dalili siyaqi ma'anarta daban. Shi yasa cikin wanda suka fassara da wannan fassara ta biyu akwai Abdullahi dan Abbas, kuma mun san wane ne Ibn Abbas a babin tafsirin Qur'ani. Yace ma daga cikin ma'anar ayar shine addu'ar da ake yi a yayin saduwa. Da aka ya ce magana ce ta saduwa. Da haka dai abin da wannan yake nuna ba, duk yadda namiji yake da doki da zakwaɗi da zumuɗi ne ya sadu da matarsa, to ana so yayi muqaddimatul jima'. Wannan zai taimaka masa wajen sha'awarsa ta zo, sha'awar matar ta zo. In sun sadu duk abin da ke jikinsu na mani zai fita gaba ɗaya, to za su fi samun cikakkiyar lafiya. Domin Ibn al-Qayyim yana faɗa cikin Ibn Nabawi, abubuwa guda uku in suka so fita a jikin ɗan adam ya datse su, wasu suka fita wasu ba su fita ba, to ragowar na jikinsa cuta suke zame masa. Daga ciki akwai mani. Lokacin da maniyin ɗan adam zai fita, idan ya datse shi bai fitar da shi duka ba, to wanda ya saura a jikinsa cuta yake zame masa. Kamar fitsari, shi yasa lokacin da wancan mutumin ya zo zai yi fitsari a masallaci, ya fara fitsari, sahabbai suka tayar ma annabi ya ce ku ƙyale shi yayi, saboda in kuka datse shi ragowar fitsarin a jikinsa sai ya zame masa cuta, kun cutar da lafiyarsa. To da haka wannan shine hikimar. Idan mutum zai sadu da iyali yayi muqaddimatul jima', abin da zai motso sha'awa ya tattaro ta, to sai zama duk maniyin ya tattara waje guda, da an yi jima'in sai maniyin ya fita gaba ɗaya, sai zama an samu cikakkiyar lafiya. Kuma suka ce wannan yana tasiri har wajen haihuwar ƴaƴa, ƴaƴan su zamo masu cikakkiyar lafiya. Ina fata an gane. To da haka Ubangiji ya ce ibtiga alwaladi wan nasab. Wasu malaman sun ce abin da ake nufi shine wajen neman ɗa da kuma samun tsatso na gari. Wa qila huwa tazawwuju bil afa'id. Wasu suka ce wa qaddimu li anfusikum, abin nufi tun kan ka kai ga auren ka san irin matar da zaka aura. To kaga wannan magana ta fi kusa, domin ita ma tana da alaka da maganar auratayya. Wa qila taqaddumul afrad. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da a nan shine ku yi haƙuri ko da kun sadu da mace da nufin ta samu haihuwa, amma sai Allah bai ba da ɗan da rai ba, sai ya zamo ya zama ɓari, to ku kwantar da hankalinku, ba ku yi asara ba. Suka ce saboda ɓari ko ɗan da ya mutu bai girma iyayensa sun more shi ba, ana kiransa da suna alfaratu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qaddama thalathan min alwalad ko thalathatan min alwalad, duk wanda ya gabatar da 'ya'ya uku, ma'ana 'ya'yanka uku suka mutu, suka riga ka mutuwa suna ƙanana ba su balaga ba, ko bari aka yi ma, ko ko yana jinjiri ya mutu, ko sai da ya dan fara wayo sannan ya mutu, to ba asara ba ne. Lam yablugul hinsa, matuƙar bai ba su balaga ba, lam tamassahu an-naru illa tahillatal qasami. Kai uban da ka jure ko uwar da ta jure, wuta ba za ta ci ku ba, sai dai fa abin da Allah ya yi na rantsuwa cewa kowa sai ya ketara ta kan wutar jahannama, shine tahillatul qasami. Akwai mutanen da in suka shiga wuta, kowa da ka sani a duniya kai sai ya shiga wuta, har annabawa. Amma me yake nufi da shiga? Ƙetarawa. Saboda tsarin da Allah ya yi wa wuta da aljanna, ita aljanna a bayan wuta take. Duk mutumin da ka gan shi aljanna sai ya ƙetara ta ga da wuta sannan zai je aljanna. To wannan rantsuwa ce Allah ya ce kowa sai yayi wannan. To in kaga wuta ta taba ka, sai dai wannan ƙetarewar kawai da zaka yi. To shi ko ƙetarewar ba ana nufin ka ji zafinta ba, zafinta ba za ka ji ba, amma dai ka ƙetare.
Manzo Allah ya ce wani sai dai ma a gaya masa in ya shiga aljanna sai ya ce wai ina wutar ne da aka ce za mu ƙetare? Ya ce ai an ƙetare, ai dan ruguruguru ɗin nan da kaji ita ce. Allah ya sa muna ci. Shine Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, kowa daga cikin ku sai ya ƙetare ta. Kana ala rabbika hatman maqdiya, rantsuwa ce Allah ya kuma ba zai fasa ba. Sai ya ce thumma nunajjil ladhina taqaw, amma a wajen ketarar masu tsoron Allah za mu tseratar da su. Wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya, kafirai kuma za mu dankwafar da su a cikin ta su fada mata. Allah ka tsare mu. Ubangiji ya ce wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu. An gane ko? Ko kafin haka Imam al-Qurtubi ya ce wa qala Ibn Abbas wa Aba, Abdullahi dan Abbas da Ata dan Abi Rabah sun ce ai qaddimu zikrallahi jima kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nufi ku yi shimfiɗa da ambatan Allah a wajen jima'i kamar yadda manzo Allah ya umarni, ya ce law anna adakum idza atamra'atahu qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun lam yadurruhu shaytanun abadan, akhrajahu Muslim. Manzo Allah ya ce duk wanda zai sadu da iyalinsa sai yayi wannan addu'ar, to idan Allah ya kaddara za a samu juna biyu a wannan saduwar, dan da za a haifa din shedanu ba za su iya cutar da shi ba. To shine Allah ya ce wa alamu annakum mulaquhu, ku sani ku masu gamuwa da Allah ne. Qurtubi ya ce wa rawa Ibnu Uyaynata an Amr ibn Dinar, Sufyan dan Uyayna ya rawaito daga Amr dan Dinar, Allah ya kara masa yadda. Kale ya ce sami'tu Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas, na ji Sa'id dan Jubair yana faɗa daga Abdullahi dan Abbas. Kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yakhutubu yaqulu, yana huɗuba yana cewa innakum mulaqullahi, ku sani ba makawa ku ɗin nan sai kun gamu da Allah. Ko fatan ba ku da takalma, uratan tsirara, mushatan kuna masu tafiyar kafa, gurulan dukka ku ta zama loba. Ma'ana haka Allah madaukakin sarki zai tada mutane tsirara su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon wanda za a fara sanya wa tufafi ni ne. Ma'ana har annabawa tsirara za su tashi, sai daga baya Allah zai rinka tufatar da su yana ba su kaya suna sawa. Amma kai wanda ba annabi ba, ko shugaban ƙasa ne kai, tsirara zaka tashi, kowaye kai, kuma zaka tashi ba takalmi, kai kaciyar kama ta zama loba, saboda ai ba a halicce ka da ita ba, ka zo duniya da ita ba, a nan akai maka, to sai ta koma asalin yadda kake, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu. To thumma tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya karanta wannan aya, wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu, ku kiyaye dokokin Allah kuma ku sani lallai ku ɗin nan sai kun gamu da Allah. Cewa sai kun gamu da Allah ko shakka babu jan kunne ne. Ko a Hausa mutum ya ce za mu gamu, za ka gamu da ni, kai ka san gamuwar ba ta daɗi bace ba. Da haka a nan kamar Allah jan kunnen mu yake, ku sani za mu gamu. Da haka ku shirya wannan gamuwa ta hanyar imani da kuma aiki na gari. Sai Allah ya ce mai wala taj'alullaha
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
To wannan ayar malamai suka ce munasabar kawo ta a nan domin hidimar iyali wani lokacin tana da nauyi. Sau da dama mai gida zai ce wallahi ba zan yi kaza ba yau, ai ta rigima da shi. Sai ya ce to ai na riga na rantse, dan rantsuwar yasa ba zan yi ba. Irin wannan yana faruwa. Wani lokaci ka tashi a gidanka ai ta baye baye, ba ni ba ni, wannan ta ce ba ni kaza, wannan ya ce ba ni kaza, wannan wata ran sai ka ji sun suke ka ci kai wallahi ba zan sake kashe ko sisi ba yau. Wannan yana faruwa ko? Wasu malamai suka ce wannan shine alaƙar da yasa Allah ya goyo da wannan maganar, saboda wani lokaci maza sukan yi irin wannan. To shine Allah ya ce wala taj'alullaha, kada ku sanya Allah. An gane ko? Mala ya ce ai alhalifu bihi, abin da ake nufi da sanya Allah ta hanyar rantsuwa da shi, urdatan ya zamo karan bara, ai illatan mani'a, sanadin da za ku ke hanawa ko sanadi mai hanawa li aymanikum garan tsaran tsanku, ai nasaban laha bi an tukthiru alhalifa bihi, Abin nufi, kada ku sanya hakan ya zamo sababi ta yadda za ku yawaita rantsuwa da Allah, walau ala amrin sadiqin wa khairin, ko da akan wani al'amari ne na gaskiya ko na alheri. Ka an yi halifal mar'u, kaman mutum ya rantse, ala kulli khairin, bisa ga kowane alheri, arada fi'lahu, da ya nufin aikatawa, ay yaf'alahu, kan zai aikata. Fa hadha makruhun, wannan abu ne wanda yake abin ki, lima fihi min ibtizal ismihi ta'ala, saboda wasa da sunan Allah. Mana wani lokaci zai iya zama wa rantsuwar ba wai na ka yin wani abu ba ne ba, a'a, rantsuwa ce irin ta magana cikin hira da matarka, wallahi kaza, wallahi ba kaza ba, ko ita cikin hira da mijinta, wallahi kaza, wallahi ba kaza ba, irin rantsuwar nan da take kama bakunan mutane. To Allah ya ce ku daina yin haka, saboda yin hakan yana bayuwa zuwa ga wasa da sunan Allah. Wannan yawan ambatan Allah cikin rantsa-rantse kamar raini ne da kuma rashin kimantawa ga shi sunan Allah din subhanahu wataala. Da haka kada ku yi haka fi kulli shay'in, cikin kowane abu, ya halifu alaihi, ya zama mutum yana rantsuwa akai. Qalilun aw kathirin, qalilin aw kathirin, abin kaɗan ne ko mai yawa, azimin aw haqirin, babba ne ko kaɗan ko ƙarami. Awil maqsudu, ko a wata fassarar malamai suka ce abin da ayat take nufi annahyu anil halifi, hani ga barin yin rantsuwa, walau marra wahida, ko sau ɗaya ne, lima fihi birrun wa ma'ruf, cikin duk abin da aka san in an yi shi akwai alheri ko kuma akwai nagarta, kamar yadda muka faɗa da farko kenan. Mutum ne za a tambaye shi wani abu a gidansa, kuma wannan abin alheri ne, abu ne mai kyau, amma kuma sai azarbaɓi ya saurin rantsuwa ya ce wallahi ba zan ba. To kaga yanzu rantsuwa ta hana ka aikin alheri, to kakkai haka. Bal ma idan irin haka ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gwanda ka kankare rantsuwar, ma'ana kai mata kafara, ka je ka aikata alherin. Misali, mutum ya tashi da safe ya ce wallahi ni yau ₦1000 zan kashe a gidan nan, baye bayan kunnan ya ishe ni. Sai da aka kai gejin ₦1000, sai kuma a zo a gaya masa to ai kuma mai wanki yau wankin rizau za a biya shi kuɗi. To kaga biyan kuɗin mai wanki ko ai dole ne, to kuma ya rantsa ya ce shi ba zai kashe sama da 1000 ba, kuma dubun ta riga ta cika. To a nan ba za ka ce a to ai na rantse da haka mai wanki ya bari gobe ya zo ya karɓi kuɗinsa. A'a, ka zalunce shi. Yanzu ka fake da rantsuwa za ka danne masa haƙi. A madadin haka yi kafara rantsuwa ka biya shi kuɗinsa. Wannan ba laifi ba ne, shi yasa ma Allah ya sanya wa rantsuwar kafara. Idan mun ɗauka bisa ga fassara ta biyu kenan, amma idan ma mun ɗauka bisa ga fassarar farko cewa shine rantsuwar da take kama baki ake yawan yin ta, to ita wannan asali lagul yamini ce, ba ta da kafara. To da haka irin wannan rantsuwar ma ba ta buƙatar sai an mata kafara. Ubangiji ya ce an tabarru, akan ku yi nagarta, wa tattaku, ku kiyaye dokokin Allah. Malai ya ce fatukrahu yaminu, an karhanta yin rantsuwa, ala zalika, bisa ga haka, lima fihi, saboda abin da ke ciki, min ibtizal ismihi ta'ala, na sakaci da wasa da sunan Allah, awil halifu an tabarru wa tattaqu, ko kuma ku yi rantsuwar akan kada ku yi nagarta, kada ku yi tsoron Allah, ma'ana kada ku yi abin da ya dace. To bisa ga wannan fasara ta biyu sukan kaddara an tabarru ɗin nan ma'anarta Allah tabarru, akwai lamun da aka shafe, daidai da ya'idhukumullahu an ta'udu limislihi, ay Allah ta'udu, daidai da yubayyinu Allahu lakum an tadillu, ay Allah tadillu. Suka ce akwai lamun da sau da dama ana shafe ta irin wannan wajen, da haka irin ta ce ana domin wala taj'alu la urdatan li aymanikum, kar ku sanya Allah ya zamo mai hanawa ta hanyar rantsarantsan ku, an tabarru, ku yi nagarta, mana Allah tabarru akan kar ku yi nagarta. Ka ce ai na riga na rantse da haka ba zan yi ba, to yanzu kaga ka sa rantsuwa ta zama sababin kin yin alherin ka, to kar kai haka. Wa tattaku, kai aikin takawa, sai ka ce ai na riga na rantse yau ni ba zan fita ba, bayan kuma ana gaya maka ga wata jana'iza can kila ta makota, ko kuma ga wani abokin ka can yana neman ka akan wani abu wanda zaka taimaka masa, ko kuma ga wani abu nan na alkhairi na sulhu da za a yi a unguwa, ka ce ni yau na rantse ba zan fita ba. To kar kai haka. Da haka shine ma'ana an tabaru bi ma'ana Allah tabarru, wa tattaqu ay wa Allah tattaqu. Mala ya ce wa yusannu fihi al-hinsu, irin wannan rantsuwa in ta faru sunna ne mutum ya mata kafara, ya zobe, ma'ana ya je ya aikata alheri. Ita rantsuwar wa yukaffiru, sai ya mata kafara, bi khilafiha, ta hanyar aikata sabaninta, ala fi'il birri, na aikata aikin nagarta, wa nahwi, da makamancinsa. Da aka fayya da'a, da aka ita kanta kafarar da'a ce ga Allah. Fala yahnisu bal yaf'alu al-mahlufa alaihi, To a wasu malaman suka ce ba ma sai yayi kafara ba, kawai ya je ya aikata abin da yake nagari, ma'al karahati, tare da cewa dai abin da ya aikata din makaruhi ne. Bil halifi, na rantsuwar, lima taqaddama, saboda abin da ya gabata, min iftizal ismihi ta'ala, na cewa yin hakan kamar wasa ne da sunan Allah. Ubangiji ya ce wa tuslihu bainan nas, haka nan kar ku yin sulhu tsakanin mutane da hujjar cewa ai kun rantse. Al ma'ana, ma'anar ayar, la tamtani'u min fi'li ma dhukira, kada ku hanu gaburan aikata abin da aka ambata, min albirri, na nagarta, wa nahwihi, da makamancin sa, idza halabtum alaihi, koda kun rantse. Bal, bari dai, ituhu, ku je ku yi shi, wa kaffiru, ku yi kaffara, aula tahlifu alaihi, ko tun asali ma kar ku yi rantsuwar. Bal if'aluhu bi ghairi ta'arrudin li halifin, ku yi shi koda ba ku aikata rantsuwa ba. Abin nufi, a madadin rantsuwar lalle ku yi abin da shine daidai. Da haka ita rantsuwa sai in ya zama larura ake so ka yi ta. In babu larura baka da buƙatar sai ka rantse. Ka aikata nagarta ya fi kai rantsuwa. Ubangiji ya ce wallahu samiyun alim, kuma ku sani Allah mai ji ne li aqwalikum, ga maganganunku, alimun, kuma masani, bi ahwalikum, da halayenku. Imam al-Qurtubi ya ce fihi arba'u masail, ƙarƙashin wannan aya akwai matsaloli guda huɗu. Mas'ala ta farko ya ce qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id dan Jubair ya ce huwa ar-rajulu yahlifu alla yabirra. Abinda ayat take nufi shine abin da mutane suke a da lokacin jahiliya na mutum ya rantse cewa ba zai wani aikin alheri ba, wala yasilu ko wala yusalli, ba zai yi sallah ba, wala yuslihu bainan nasi, ba zai yi sulhu tsakanin mutane ba. Fa yuqalu lahu, to a irin haka sai a ce da shi birra, je kai aiki na nagarta. Fa yaqul, sai shi kuma ya ce qad halaftu, ni na rantse ba zan ba. Da haka suka ce wannan shine sanadin ayar. Wa qala ba'd al muta'awwilin, wasu daga cikin malaman fassara suka ce al ma'ana, abin da ayar take nufi, wala tahlifu billahi kadhibin, kada ku rantse da Allah dan ƙarya. Idza aradtumul birra wattaqwa, in kun so ku yi aiki na gari ko kun so ku yi aiki na tsoron Allah, wal islahi, ko sulhu. Da haka fala yahtaju ila taqdiri la, in mun fassara da wannan fassarar babu buƙatar sai mun kaddara wannan lalala da muka faɗa a cikin magana. Ba'da an, wacce ake kaddara ta bayan an, an tabaru bi ma'ana Allah tabaru kenan. Wa qila, a wani kaulin aka ce al ma'ana la tuksiru min al yamin billah, kawai abin da ayat take so ta ce kada ku rinka yawaita rantsuwa da sunan Allah ko akan gaskiya ne, saboda hakan yana jawo mutane su raina sunan Allah din, saboda ana yawan faɗarsa sai ya zama kamar wasa ake yi da shi. Sannan yake cewa waɗansu malaman suka ce domin yawaita rantsuwa da sunan Allah yana cire wa sunan Allah kwarjini daga zukatan mutane. Ita kanta rantsuwar tana zamowa ba ta da kima a idan mutane in an yawaita ta. Da haka rantsuwa ta zamo aba ce mai kima mai daraja sai in ya zama dole ne za a yi ta. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wahfazu aymanakum, ku rinka taka tsantsan da rantsarantsanku, ba a ko ina ya kamata ku rinka yin su ba. Kuma Larabawa sun kasance, kuma Allah ya zargi mai yawan rantsuwa. Wala tuti kullu hallafin mahinin hammazin masha'in bin. Kaga hallaf ai kathirul halif, mai yawan rantsuwa shine hallaf. Sai Allah ya ce da annabi kar ka biye wa mai dukkan yawan rantsuwa. Shi yasa wasu masu hikima ma suke cewa da an zo za a yi magana mutum ya fara rantsuwa to ya nuna kansa, ya nuna bayi da me, bayi da gaskiya, bayi da gaskiya. Kamar kuka ne, kamar yadda muka sha faɗa wajen masu hikima, da an zo za a yi magana ka fashe da kuka to kai ne baka da gaskiya. Hujjar su waja'u abahum isha'an yabku. Yan uwan Annabi Yusuf da suka zo za su yi wa babansu coge sai suka fashe da kuka, kuma tun bai ce komai ba sai suka ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna. Kaga ba rami, me ya kawo rami? Ku bari man gaskiyar ku tafi da ku. Haka menene na rantsuwa? To haka nan Larabawa sun kasance a al'adarsu tun lokacin jahiliya, in kana da yawan rantsuwa to baka da kima a idansu. Kaga lokacin da ya ba musulunci, amma yawan rantsuwa sifa ce ta marasa kima da daraja. Mai kima mai daraja baya yawan rantsuwa. Shine ɗaya daga cikin mawaƙan Larabawa ke cewa qalilul alaya hafizul liyaminihi wa in sadarat minhu al-aliyatu barrati. Yana yaban wani sarki ne, ya ce qalilul alaya, cikin sifofinsa na girma da wuya ka ji ya rantsi, da wuya ka ji ya rantsi. Ma'ana rashin rantsuwa a wajen su sifa ce ta me? Ta yabo da girma. Hafizul liyaminihi, yana kiyaye rantsuwarsa. Sai ce wa in sadarat minhu al-aliyatu, In a shekara ɗaya yayi subutar baki ko yayi rantsuwa sau ɗaya, barrati sai yayi mata kafara, ko sai ya cika abin da ya rantsuwar dan shi, ba zai bari rantsuwar ta tafi a banza ba. To kaga wannan sifa ce ta yabo kenan. Kaga sifa ta rashin yawan rantsuwa ita kuma ta zama sifa ce ta me? Ta kushe da karanta da sauransu. Da haka dai Ubangiji yana nuna mana hakika mu kiyaye yawan rantsa-rantse, ba su da amfani. A madadin haka kawai mu tafi kai tsaye mu alheri, in rantsuwar ta alheri ce, in ta guje wani sharri ne, ba sai ka rantse ba. Musamman za ka yi sadaka, ce wallahi sai na yi kaza, dan me sai ka ce wallahi? Kawai je ka yi. Wallahi ba zan yi ba, kawai kar ka yi. Me na wallahi? Baka da buƙatar sai ka haɗa da rantsuwar, saboda gudun wasa da sunan Allah, kuma gudun kada ya zama mutane ba sa ganin kima sunan Allah ɗin. Domin idan yau ka rantse baka cika ba, gobe ka rantse baka cika ba, to zai zama rantsuwar taka ma ba ta da kima a wajen mutane, wanda kuma rantsuwar taka a cikinta akwai sunan Allah. Sai ka ji ana yau ni wani duk abin da zai faɗa min ma na yadda, in zai rantse da Attaura da Linjila ina ruwana, da rantsuwarsa da kaza duk ɗaya ce a wajena. To kaga rantsuwar nan fa kuma sunan Allah ne a cikinta. Waye ja aka wulaƙanta? Kai. Imam al-Qurtubi ya ce kila wasu malaman tafsiri sun ce nazalat bi sababi Siddiq, wannan ayar tana da sababin nuzul. Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Suka ce sanadiyar saukarta lokacin da aka yi wa Nana Aisha sharri, Mista ibn Uthatha, ɗaya daga cikin ƴan uwan Sayyidina Abubakar wanda shi yake ɗaukar nauyin su, ya shiga cikin waɗanda suke yaɗa maganar, wanda da Sayyidina Abubakar ya ji labari har da Mista a ciki, ya ga irin alherin da yake wa Mista da uwarsa, shi yake riƙe da su, amma har da su cikin yi wa ƴarsa sharri, sai ya rantse ya ce daga yau ba za su sake cin sisi na ba. To shine sai Allah ya ce a'a, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati ay yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Da haka wannan aya suka ce cikin Suratul Nuri ma'anar ta ɗaya ne da nan wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce wallahu sami'un alim. Mu cika aya ta ɗaya. La yu'akhidhukum
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Allah ya ce la yu'akhidhukum Allah, da dai Allah baya kama ku bil lagwi da yasassu fi aymanikum na rantsarantsan ku. Mala ya ce la yu'akhidhukum Allah bil lagwi al ka'id, Allah baya kama ku da rantsuwar da ta kasance, amma sai aka kira ta da suna lagaw. Lagaw a nan za mu ji me ake nufi da lagaw. Fi aymanikum, cikin rantsarantsan ku. Wannan aya ta tabbatar da cewa cikin rantsuwa akwai wacce ake kiranta da lagaw. To irin wannan Allah baya kama mutane da ita. Mecece lagwul yamin? Malai ce huwa ay yahlifa ala shay'in, shine mutum ya rantse akan abu ya arifu husulahu haqiqatan, shi ya san abin ya faru. Kamar kai ne yanzu zaka fito daga gida, a gidan nan ka bar wani babanka ko yayanka yana gida tabbas, sai kuka haɗu da wani a waje, sai ce da Allah babanka yana gida ko yayanka yana gida? Ce wallahi yana nan. Yanzu kai a sanin ka yana ina? Yana nan, tunda ka fito ka bar shi a gida. To amma kuma da aka je aka yi sallama sai aka ji baya nan. Yanzu wannan rantsuwar a wajen wasu malamai ita ce lagwul yamin, baka da laifi saboda kai ka rantse ne akan abin da me ka sani, amma bayan ka kuma wani abu sai ya faru. Au zannan, ko kuma ka rantse amma bisa ga zato mai ƙarfi, shine ka san duk ƙarfe kaza yana gida, kuma yanzu ƙarfe kazan sai aka ce wane yana gida, sai ka ce wallahi yana nan. Saboda me? Saboda ka san duk wannan lokacin a al'ada yana gida, kuma da aka je sai aka tar a ranar baya nan. Wannan rantsuwar ta zama lagwul yamin, ba za a ce kayi ƙarya ba, amma ka rantse bisa ga abin da ba haka ba. Saboda me? Saboda mafi rinjayen zaton da kake da shi. An gane ko? Malai ce fa yadhharu khilafuhu, sai kuma sabanin hakan ya bayyana, to wannan shi ake kira da lagul yamini a kaulin wasu malamai. Sai ce wa yuqalu inda Shafi'i, a wajen Imamu Shafi'i kuma an ce huwa ma yasbiqu ilayhi al-lisanu min ghairi qasadin, shine rantsuwar da take fitowa daga baki ba da nufi ba. Irin mutanen da rantsuwa ta kama bakin su, duk magana sai ya rantse.
Sai ce na haula wallahi, kamar mutum ne ya ce haka ne wallahi, eh wallahi, ai wallahi haka ne. Akwai wanda duk kalmar da zai faɗa sai ya haɗa ta da me? Rantsuwa. Rantsuwar ta riga ta kama bakinsa. To a kaulin Imamu Shafi ce wannan ita ce lagol yamin. Ai me yin ta ma a zuciyarsa bai kudirci rantsuwa ba, kawai bakinsa ne ya furta rantsuwar. To a irin wannan fala isma fihi, babu laifi a cikin wannan rantsuwa, wala kafara, kuma ba a mata kafara. To da dai wannan ita ce lagol yamin a maganganun wasu malamai, tare da cewa akwai wasu maganganun bayan waɗannan, amma dai waɗannan su suka fi fitowa fili, suka fi shahara. To da ka irin wannan rantsuwa Allah ya ce baya kama mu da ita. To kaga ya nuna akwai kuma rantsuwar da Allah yake kama mu da ita. Sai ya ce walakin, sai dai yu'akhidhukum, yana kama ku, bima kasabat qulubukum, da abin da zukatanku suka kudirce na rantsuwar. Duk abin da ka kudirci zuciyarka cewa rantsuwa za ka yi a kansa, na yi ko bari, ko zan yi ko ba zan yi ba, to sai zama ka saba masa, wannan rantsuwar Allah zai kama ka da ita. To amma tare da haka tana da kafara, kamar yadda ayat suratul Ma'ida ta faɗa. Anan an ce bima kasabat qulubukum, a can sai aka ce bima aqattumul ayman. Kasabat qulubukum shine aqattumul ayman, abin da zuciyarku ta aikata, abin nufi na kudirce niyyar rantsuwa. To irin wannan kace wallahi bazan ba, wallahi sai na yi, wallahi sai na yi kaza, wallahi sai na bashi, wallahi bazan bashi ba, kuma duk sai baka cika ba, to ka sani Allah zai kama ka da wannan rantsuwar. In kwa kana so ka kankare rantsuwar ya zama Allah bai kama ka ba, to sai kai kafara. Wa kafaratu it'amu asharati masakin min awsat ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Sannan mu sani rantsuwa ibada ce, kafaran ma ibada ce. Wanne yafi? Idan abin da ka rantse a kansa din shi yafi alheri, to kafara ita tafi, ka karya rantsuwar ka je ka yi shi. Idan abin da ka rantse akan ba za ka yi ba, rashin yin shi yafi alheri, to kakka kankare rantsuwarka, ka ƙi nasa. Kamar mutum ne ya rantse ya ce sai yayi wani abu na sabo, to a nan ba zai yi ba, gwanda ya kafe akan rantsuwarsa akan yayi mai saban. Amma sai ya rantse ya ce ba zai yi wani abu na alheri ba, to ya karya rantsuwar ya yi mata kafara ya je ya aikata alheri din. Haka manzo Allah ya ce ni kaina ina haka, inni la ahlifu ala yamini thumma ara filahu aula minhu fa ukaffiru an yamini wa adhhaba ila alladhi huwa khair, aw kama qala alayhi salam. Manzo Allah ya ce ku sani ni kaina haka tana faruwa da ni. To sau da dama nakan ce ba zan yi abu ba, amma daga baya sai in gane yin kuma yafi alheri, to sai in zo in yi kafara, sai kuma in je in aikata abin da yafi alheri. Da haka kenan ka karya rantsuwarka, ka yi mata kafara, ka aikata alheri, ba gazawa bace, ba kasawa bace. Amma wasu zaka san haƙiƙi ce wallahi ni na rantse, ai ni na riga na rantse. Sai ka ce to ba komai, zan ma kafara, je ka yi. Ba dai kafara yake gudu ba. Kafaran nan asalin ta kyauta ce, ko ta ciyarwa ko ta tufatarwa. In ya ce shi ya rantse ba zai ba, sai ka ce ya haƙuri zo mu je, in dai ce wanne zan ciyar maka. To za ka ga in daman ba so yake ba sai hau noke-noke, a ni dai na rantse. Baka da gaskiya malam. Haka ne wani zaka ya kafe ya rantse, amma ta bayyana rantsuwar ba daidai ba ce, yin abin da yake sabanin rantsuwar ya fi daidai, sai ce ai ni na riga na rantse, mutunci na zai zuba. In a'a, mutunci baya zuba idan aka kankare rantsuwa, aka yi kafara, aka aikata alheri. Sai dai ma mutunci ya ƙara mai ɗagawa ta fuskar addini. Sai dai in kai ka ɗauka mutuncin mutane ne suke baka ba Allah ba. To mutane ne suke baka abu a tunaninka na mutunci, to sai ka je kai tai, kuma za ka samu mutuncin a wajensu ba. Aridan nasi gayatul la tudrak. Yaddar mutane fili ne wanda ba dokin da yake iya sukwane shi, ba zai iya ba. Ka ce kayi wa mutane duk abin da suke so dan su yabe ka, wallahi ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba. Da haka mutunci Allah ne ke sa wa mutum shi, kuma shi yake cire wa mutum shi. Yana sa maka shi ta hanyar yi masa da'a, yana cire maka shi ta hanyar yi masa sako. Idan ya sa maka, duk duniya ba wanda ya isa ya cire maka. Yanzu malamai nawa mutanen banza suke so su zuba wa da mutunci, kuma sun kasa. A ture 'yan iska su zo su zazzagi mutane, a turo su bakar magana, su yi kaza, su yi kaza. Zo su fitsararrun 'yan fim da kullum aka samu wani abu za ka ga sun fito, yadda za ka san da hikidi da mummunan ƙudiri a zukatansu game da malamai. Malaman nan sai mun musu kaza, mu ba za mu. In dai ka yadda malami shi ya ɗaura auren uwarka, ai ya kamata a ce ya ci albarkacin wannan.
In dai ka yadda malami ne, in ubanka ya mutu zai zo ya sallace shi, to ya kamata ko ka girmama wannan kalmar. To amma sai kaga da wani baƙin nufi, saboda su ba sa son su yi fitsara a yi musu magana. Da an musu magana sai su taso. Kuma cikin su har akwai fitattu wanda shahararru ne, in dai za a yi wa malamai rashin mutunci da rashin kunya su suke fitowa. Malaman nan sun yi kaza, malaman nan kaza kaza, malaman nan kaza kaza. Haba, haba. To da haka irin wannan shi tsawon tsammanin sa shi shine ya bawa malamai mutunci, ba kai ka ba su ba. Da haka ba za ka iya ƙwace musu shi ba. Ba kai ka ba su ba, za ka iya ƙwace musu ba. In ma da naka ne ba za ka ba su ba. Am lahum nasibun min al-mulki fa idan la yutuna an-nasa nakira. Wani abin da kake ganin kana da shi, inda mutane ne suke bayarwa ba za su baka ba, saboda ƴan adam ba sa iya kyautar wannan abin. Ƙaramin misali shine mulki. Yadda ɗan adam yake son mulki, kowaye fa, kar ka cire kowa, kowa yana son mulki. Kuɗi, kowaye yana son su. Inda a ce ɗan adam ne ke ba da mulki, to da mai mulkin farko in ya hau ba ku isa ku sake ƙwacewa ba. In ya mutu ma sai ba ƴaƴansa, in zai mutu ma ya ba wancan, in za su mutu ma su kaɗai za su rinƙa yi. Amma abin da kaɗai ya kamata ka gane, mulki baiwa Allah ce. Muna faɗar wannan don mutane su waye. Duk zafin kishin addininka in na musulunci ne, a matsayinka na musulmi, dole ka haƙura arne sai ya yi mulki wata rana. Ko ba haka ba? Amma musulmi baya son arne ya yi mulki. Amma ya aka iya, dole cin kasuwa da maki, saboda mulki kayan Allah ne. Haka arne baya son musulmi ya mulki. In shi ya samu dama, in so samu ne ya dawwama, amma ba zai dawwama ba. Duk zafin kiristancinka dole wata ran sai ka sauka daga kujerar mulki ka miƙa wa musulmi, ko kana so ko baka so, ko da dariya ko da kuka. Duk zafin kishin ɗan arewa na son mulki ya zauna a arewa, dole ya miƙa wa ɗan kudu, ko yana so ko baya so. Wannan ba sai kuɗin Najeriya ba, ko kuɗin Najeriya ko kuɗin Saudi Arabia ko kuɗin ko ina ne, in dai rayuwa ce haka Allah yake kewaya ta tsakanin mutane. Haka duk zafin kishin ɗan kudu da san mulki ya dawwama a kudu, ko yana so ko baya so, wata ran sai ya miƙa wa ɗan ina? Ɗan arewa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, yawmun laka wa yawmun alayk. Kuma shi yasa malamai suka ce wata hikimar Allah da zai ce yana ba da mulki yana karɓewa, sai ya amfani da kalmomi masu ƙarfi. Bai ce yu'di ba, sai ya ce yu'ti. Al'ita ashaddu min al'ida. An gane ko? Domin wani lokaci shi ida shine a baka abin cikin ruwan sanyi, kai ma ka karɓa cikin ruwan sanyi. Amma ita shine a miƙo ma. Wani lokaci kai kanka ma baka shirya mulkin ba zai zo ma, wallahi dole ka karɓa. Ko kun san akwai mutanen da aka ba su mulki da barazanar bakin bindiga sannan suka karɓa? Saboda kawai Allah ya miƙo kuma dole su karɓa. To haka wajen fusgewa, Allah bai ce ba yu'ti ko ya qabalu, a sai ce yanzi'u, yana fusgewa. Shi mulki ba karɓa su ake cikin ruwan sai fusgarsa ake yi. Da aka kar ka taɓa ɗaukar ko da an zo handu over kaga yana ma dariya, dariyar zaki ce, yaƙe ne wanda ya fi kuka ciwo. Da ƙarfi aka ƙwata, uwar bari ya gani. Wani ɗan siyasa yana bani labari, ya ce wata rana sun je Saudi Arabia, a inda suke zaune da dattawa irin manyan 'yan siyasa masu shekaru, shi kuma matashin ɗan siyasa ne. Shine ana hira sai yake cewa da wasu manyan 'yan siyasa, ce gaskiya ya kamata ku haƙura, ku ban mu mu masu jini a jika yanzu kuma mu ɗana a ga mu ma kamun ludayin mu. Sai ce kai yaro, baka san me Allah ya ce ba, mulki kwata ake, sai dai ku kwata. Da haka yara kar ku ɗauka za a ba ku mulki cikin ruwan sanyi, wallahi ba za su ba ku ba. Kun ga dattawan nan namu 'yan shekara 70 80, kar ku ɗauka wai don sun rankwafa kuma za ku karɓa a ruwan sanyi, dai ku karɓa ku ƙata. Kuma ƙoƙarinku da himmarku ta same ku karɓa da ƙarfin tuwo. To haka mulki yake. To haka mutunci da wata dukkanin ɗaukaka da ka sani Allah yana bawa bayi, ba bawa ne ke iya bawa bawa ba, Allah ne ke bayarwa. In ya baka dole a baka, in bai baka ba kuma baka da inda zaka je ka samu. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi amanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Wallahu lalle Allah ghafurun mai gafara ne, halimun kuma mai haƙuri ne. Malai yake cewa ai Wallahu ghafurun lima kana min al-lagwi, Allah mai gafara ne na yasasshiyar rantsuwa da kuke yi. To sannan halimun mai kuma jinkirin ukuba ne ga wanda ya cancanta a yi masa ukuba. To a nan ne malamai suka ce a nan an faɗi sunan rantsuwa ɗaya ako biyu, yanzu sauran cikon na uku. Mun ji lagwul yamin, la yu'akhidhukum Allah bil lagwi bi aymanikum. To sannan kuma sai aka ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Wannan shine al yaminul muaqqad. An gane ko? Domin a ayar suratul ma'ida a madadin bima kasabat qulubukum sai ce bima aqadtumul ayman, sai zama al yaminul muaqqad. Rantsuwar da ka kudirci niyyar ta a zuci, to ita kan Allah yana kama ka da ita. To akwai rantsuwar da ba lagau ba, ba kuma rantsuwar da ka kudirci zuciyar yi ba kadai, ita ta haɗa ruwan nan, ita ake kira da al-yaminul ghamus. Al-yaminul ghamus an ce da ita ghamus li annaha tughmisu sahibaha fin nar. Rantsuwar da ka san ƙarya kake kuma duk da haka kayi ta, ka san ba za ka cika ba kuma kayi ta, ka san ba za ka yi abin ba kuma kayi ta, ka san ba za ka ƙi ba kuma kayi ta, wannan rantsuwar muninta ya kai muni, ita babu kafara. Yan tauri suka ce ƙaramin yanka shi likita ke ɗankawa, amma babban yanka sai dai a dangana ga Allah. Da haka in ka ji rantsuwa ana cewa za a yi mata kafara, ƙarama ce, amma in ka jijjiƙo bala'i to sai dai in an je lahira a warware. Wannan rantsuwar ta fi kowanne daga cikin rantsarantse haɗari. Manzo Allah ya lissafa cikin kaba'ir zunub wal yaminul ghamus, da rantsuwa mai danna mai ita a cikin wuta. Imam al-Qurtubi a gurguje ya ce ƙarƙashin wannan aya akwai matsaloli guda huɗu. Matsala ta farko shine kalmar lagau. Allah ya kira rantsuwa da lagau, sai ce masdari ne na laga yalgu wa yalga. Akan ce laga yalgu kuma akan ce laga yalga. An gane ko? Madin salagiya yalga lagan, ai idza ata bima la yahtaju ilayhi bil kalam. Duk wata magana da kai wacce ba ta da ma'ana, ko da ita ko babu ita zance zai cika, wannan ita ake kira da lagau. Shine Bahaushe yake cewa yasasshen zance, ma'ana zancen da bai da amfani. Au bima la khaira fi, ko abin da babu alheri. Au bima yalga ismahu, ko ga abin da zunubinsa ya tafi a banza ba za a kama ka da shi ba. Yace wa fil hadisi, ya zo cin hadisi annabi ya ce idza qulta li sahibika wal Imamu yakhutubu yawm al jum'ati, in kace da abokinka a lokacin da liman yake huɗuba ranar juma'a, ansit, yi shiru. Kawai kaga wani yana surutu ana huɗuba, kai din sai kace masa yi shiru, to manzo Allah ya ce faqad lagauta, kai yasasshen zance. Ma'ana wannan magana da kai magana ce mara kyau, mara amfani, da baka yi ta ba. Lugar Abu Huraira, wadda luga ce himyariya, luga ce ta ƙasar Yaman, ya ce laqad lagaita a madadin lagauta. Akan iya cewa laga yalgi, laga yalgu, lagauta ko lagaita. Wani mawaki ya ce wa rubba asrabi hajijin kuzzamin anil laga wa rafasit takallumi. Kaga anil laga a madadin anil lagawi. Wannan matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, Imam al-Qurtubi ya ce wa ikhtalafa al-ulama fil yamin allati hiya lagwun. Malamai sun yi saɓani game da mecece lagwul yamin. Malam yayi tsokaci akan wasu daga cikin maganganun. Sai ya ce qala al-Marwazi, Ibn Nasr al-Marwazi ya ce lagwul yamin allati ittafaqa al-ulama ala annaha lagwun. Lagwul yamin wacce malamai suka yi ittifaki akan cewa ita ce lagwul yamin, huwa qawlu rajuli la wallahi wa bala wallahi. Ita ce wacce take kama baki mutum duk lokacin da zai magana ya zama sai yayi ta. Wa rawa Ibn Wahab an Yunus an Ibn Shihab an Urwa haddathahu anna Aisha zawjan nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, Nana Aisha uwar mu'mine tace aymanul lagwi ma kanat fil mira'i. Rantsuwar da ake kira da suna lagawu ita ce wacce ake yi wajen jayayya da musu, wal hazali da wasa, wal mizaha da kakaci, wal hadisu allazi la yata'aqqadu alaihi alqalbu, da zancen da zuciya bata kudirce ma'anarsa ba. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce idza halafa ar-rajulu ala shay'i la yadhunnu illa annahu iyyahu fa idza laysa huwa fa huwa al-lagaw. Shine kamar yadda muka faɗa, idan mutum ya rantsa akan hakikanin abin da shi ya sani sai kuma akasin sa ya bayyana, to wannan rantsuwa ta zama lagaw. Mas'ala ta uku ya ce da Allah ya ce fi aymanikum, kalmar ayman jam'i ne na yamin. An gane ko? Tare da cewa kalmar yaminu ane mata wani jam'in banda aymanu. To amma asalin kalmar yaminu ma'anarta shine alhalifu ko alqasmu, rantsuwa.
Wa asluhu anna al-araba kanat idza tahalafat aw ta'aqadat akhadha ar-rajulu bi yamini sahibihi. Asalin inda aka samo kalmar yaminu da ma'anar rantsuwa, su Larabawa rantsuwar da suka gada iyaye da kakanni lokacin jahiliya, in za a rantse sai an kama hannun juna, wane ya kawo dama, kai ma ka kawo dama, ku kulla. An gane ko abin da muke cewa kullawa? To daga nan ne da hannun dama suke. To wannan yasa daga nan kalmar yaminu ta zama in sun faɗe ta kawai suna nufin rantsuwa, ma'ana daga hannun dama. Idan kana so ka nuna mutum daga sai kake, sai ka miƙo hannunka na dama, ya miƙo nasa, sai ku kulla. Wannan shine kalmar yaminu asali. Wasu malamai suka ce daga nan ne kalmar yaminu ta samo asali da ma'anar rantsuwa. Thumma kasura zalika hatta sammal halifa ko summiya halifu wal ahadu nafsuhu yaminan. To daga nan ne har ake kiran rantsuwa da dukkan wani alƙawari da cewa yaminu. Wakila, a wani kaulin aka ce yaminu fa'ilu ne min al-yumni. Ita kalmar yaminu din daga al-yumnu ne. Yumnu shine albarakatu, albarka. An gane ko? Suka ce sammaha Allah ta'ala bidhalika li'annaha tahfazu al-huquq. Allah ne ya kira rantsuwa da yaminu daga al-yumnu, ba daga yaminu na hannun dama ba, daga al-yumnu na ma'ana baraka, albarka. Suka ce domin da rantsuwa ake tsare haƙoƙin juna. Idan ba kasuwa ne cuce ka, sai ka ce rantse min. To in ya rantse ba zai cuce ka ba. To kaga wannan rantsuwar ta zama albarka ta ya tsare maka haƙƙi a sanadiyyarta. Da haka sukan ce akan yi mata jam'i a ce aymanu ko a ce aymunu. In muka ce aymanu, kaga jam'u yamin, ma'anar hannun dama. Amma muka ce aymunu, jam'u yumn, yumnu kuma shine albarakatu. Shine Zuhairu yake faɗa, Ibn Abi Sulma, a cikin wata waƙarsa yake cewa bi maksamatin tamuru biha dima'u, sai ya ce fa jami'u aymunun minna wa minkum, fa jami'un aymunun minna wa minkum. Fa jami'un, dukkan waɗannan abubuwan, aymunun rantsa-rantsa ne, jam'u yamin, sai ya kawo aymunu a madadin aymanu. Mas'ala ta huɗu ta ƙarshe, Imam al-Qurtubi ya ce da Allah ya ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, daidai take da walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Yace wa qala Zaid ibn Aslam, Zaid dan Aslam ya ce da Allah ya ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, ya ce huwa fi rajuli yaqulu, abin da ake nufi da Allah yana kama ku da rantsuwar da kuka kudirce ma'anarta a zukatanku, ya ce shine mutum ya ce huwa mushrikun in fa'ala kaza. So da dama zaka ga mutane suna irin wannan kasassaba, ya ce in na aikata kaza na zama ka na in ba haka ba shi kafiri ne, in ba haka ba shi dan zina ne, ko ba haka ba? Sau da dama zaka ji mutum yana faɗa wannan. Ba zan jingina wa kaina ba domin ba, ko ba haka ba? Sau da dama zaka ji mutane suna faɗa in na aikata kaza to ya zama dan zina, ko in ya aikata kaza ya zama kafiri. To irin wannan malamai suka ce da ka faɗi haka, in kazan ya faru to ka kafirta, sai ka sake kalmar shahada. To shine Zaid ibn Aslam yake cewa in fa'ala kaza fa huwa kafirun, ko in fa'ala kaza fa huwa mushrikun. Sai ya ce hadha lagwun, wannan maganar banza ce, illa an ya'taqida al-ishraka bi qalbihi wa yaksibuhu. Dan mutun ya rantse ya ce in yayi kaza shi kafiri ne, ko in kaza ya faru shi ya zama kafiri, ko shi ya zama dan zina, to bai zaman ba sai inda gasken yake har a zuciyarsa kuma ya zo ya aikata wani abin na shirka, to a nan ya zama mushriki. Ko inda gasken yake har a zuciyarsa yanzu ya ɓata auren iyayensa daga halal ya mai da shi zina, to shikenan shi din ya zama dan zina, su kuma ba mazinata ba ne tunda su aure suka yi. To da haka dai irin wannan yana nuna mana lallai irin wannan bai kamata ba, lallai mu kiyaye. To sannan Allah ya ce wallahu ghafurun halim. Qurtubi ya ce sifatani la'iqatani bima dhukira min tarhi al-mu'akhadhati iz huwa babu rifqin wa tawsi'ati. Da Allah ya cika da wallahu ghafurun halim dan ya dada tabbatar maka da abin da ya faɗa ne na la yu'akhizu, baya kamawa. Baya kamawa saboda me? Saboda shi mai gafara ne, mai haƙuri ne. Da aka kaga waɗannan sifofin guda biyu sun dace da me? Da cewar baya kamawa. Amma da Allah ya ce la yu'akhizukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum, sai ce wallahu azizun ko qawiyyun aziz, to abin ya zama kamar an yi hannun riga. Allah baya kamawa kuma mabuwayi ne mai ƙarfi. To ai ɗabi'ar mabuwayi mai ƙarfi shine yayi me? Ya kama. Amma da ya ce shi mai haƙuri ne mai yafewa, to daman ɗabi'ar mai haƙuri mai yafiya shine karya me? Karya kama. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada.
Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.